Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa cikin shirin nan namu na yau. A yau za mu nuna ma yadda za ka yi linking na SIM card naka, ka yi verifying na SIM card naka a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Dalilin da ya sa muke koya muku ta nan ta wannan hanya shine gaskiya idan har kai downloading na apps ɗin, idan har ka buɗe, ba zai kai tutorial ba saboda ba sa bari. Abin nufi, kamar yadda kuke ganin hoton nan, to ba za su bari a ga hoton ba, ko snap ba sa bari a yi. Shine dalilin da ya sa muke so mu koyar da ku ta wannan hanyar. Da farko, idan har kana so ka yi, abin da za ka fara nema shine za ka fara downloading ɗin application nasu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun nuna application nasu. Da farko, round 1, za ka yi downloading ɗin application ɗin kamar haka. Sai abu na biyu, za ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, abin da za ka fara shine ka yi login. Za su baka daman ka sa password naka, wanda duk in lokacin da ka zo za ka shiga wannan apps ɗin, sai ka yi wannan login ɗin da wannan code ɗin, daman password ɗin da ka sa. Ka tabbatar password ɗin ba za ka manta shi ba, ya zama ba za ka taɓa manta wannan password ɗin ba, ka riƙe shi dindindin, ba za ka manta shi ba. Sannan abu na uku shine za ka shigar da komai naka, wata ainihin da kwai inda za ga kamar scanning, gashi nan misali kamar nan, wannan gun. Idan za ka yi scanning nashi ko da wani waya, za ka fidda ainihin original plastic naka in kana buƙata. To amma wannan ba shi muke buƙata ba. Mu abin da muke buƙata shine mu linking. Idan kana so ka yi linking, ta yaya ne za ka yi linking? Ta yaya za ka yi linking na wata ainihin SIM ɗinka? Sai ka yi downloading ɗin apps ɗin nan. Idan ka yi downloading ɗin apps application ɗin nan, za su nuna, za ka ga wannan wajen, misali wannan wajen a Rawul 2 zan nuna muku. Ku duba Rawul 2, Rawul 2. Bari in goge wannan abubuwa. Rawul 2, za ku ga wannan wajen, gashi nan wannan gun, za ku gani your number. Idan ka shiga za ka yi linking number ka, ka tabbatar ka sa number da dai. Za su turo ma wani OTP. Idan suka turo ma OTP a wancan SIM ɗin ɗayan kenan, idan suka turo ma wannan OTP, shine za ka yi linking nashi ta zuwa wancan SIM card naka, wannan SIM ɗin da kake so ka buɗe. Amma adadin mutanen da suke buƙata mutum bakwai ne. Kowane NIN number mutum bakwai ake yi wa shi. Kowane NIN number iya mutum bakwai za ka wa, ba zai wuce ba. Sai kuma wanda suke so su fidda plastic, ko da ma yanzu ba shi muke yi ba, amma zan ɗan yi bayani a kai shi ma kaɗan. Wanda suke so su fidda ainihin real wannan nasu shine kamar misali ainihin real on plastic nasu kenan, shine za ku yi amfani da nan. Kamar wannan misali, ya zama hotonka da komai da komanka dai, komai normal naka, shine za ka zo kamar haka, shine za ka zo ka shiga wannan wajen scanning, gashi nan wannan gun da aka nuna. Wannan za ka iya samun wata waya, idan ka tura mata apps ɗin, za ka je ka yi scanning, kana buɗewa ma za su nuna ma hoton kayanka. Amma ya kamata a ce akwai wani waya ko kuma da wani kuɗi da ake biyan su ne, ka biya su ₦1,000 ko 2,000 ne, sannan za su baka ainihin original one ɗin. Mu hanzarta mu yi ƙoƙari gaskiya mu gaggauta. Mun gode.